Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba da tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza a ranar Litinin ɗin da ta gabata, tunda mun sani cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta murza leda a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan wasa mu ga yadda aka yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta koma mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda fa tabbas rawar da suka taka shi ya kai su ga wannan mataki na tsintan kansu a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu ga menene abin da ya faru, ya aka yi mai horaswa Enzo Maresca ya tallafa tawagarsa ta kai ga wannan mataki a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar da ka sani, an rufe kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Ƙungiyoyi da suka yi cefanen mintin ƙarshe, muna ɗauke da cikakken bayani dangane da yunƙurin ku na ganin cewar kun kammala cefano sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa da aka karkare na watan Janairu ƙwarai da gaske. Shin ya aka ƙare a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal? An yi cefane ko a ya bayanin lamba 9 a cikin sansanin wannan ƙungiya? Duka muna ɗauke da cikakken bayani a wannan wato faifan bidiyo, tunda fa ƙwarai da gaske za mu tsunduma cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal mu ga menene abin da ya faru a wato ƙarshen wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin wannan sansani a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin Liverpool nan ma akwai bayanai, amma fa ba kasuwar musanyar 'yan wasa da karkare ba. Nazarin ya fara tafiya ne akan kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa na ƙarshen kakan wasa, tunda bayanai sun tabbatar da ba'asi dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa tare da ɗaya daga cikin jerin 'yan wasanta, wanda fa mun sani akwai manyan ƙungiyoyi wanda suke zawarcin sa. Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna gaba ɗaya. Kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mu ji hauragiyar da ake tafka ƙwarai da gaske. Madrid ta rubuta takarda a hukumance dangane da alƙalan wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Javier Tebas ya fito ya mai da martani, shugabannin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya suna shirin mai da martani dangane da wannan takarda da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta rubuta. Za mu shiga cikin ƙungiyar mu ji menene bayanan da suke fitowa ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kazalika a cikin sassanin Real Madrid akwai bayanai kan tsohon mashahurin ɗan wasanta kuma fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa halin yanzu, Cristiano Ronaldo. Ronaldo ya ba da ba'asi dangane da abubuwa da dama a ganawarsa daidai da ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida na ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allahu dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ba'asin Cristiano Ronaldo dangane da abubuwa da yawa da ya faru da shi a duniyar ƙwallon ƙafa da ma waɗanda suke ci gaba da faruwa da wannan fitaccen ɗan wasa a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akwai bayanai ƙwarai da gaske a wannan mataki, duk da ita ma bata yi wani yunƙuri na mutum ƙarshe domin ganin cewa ta ɗauki wani ɗan wasa ba a wannan kasuwa. Za mu dangana sansanin Manchester City, wanda ta yunkura ta koma kasuwa ta ƙara yin cefanen mintin ƙarshe ita ba. Kafin a ɗinke wannan kasuwa gaba ɗaya, za mu dubi waɗannan bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan mataki. Dole mu je Manchester United ka sani, dan akwai bayanai ƙwarai da gaske a wannan mataki. Raunin Lisandro Martinez, an samu bayanai ƙwarai da gaske dangane da wannan rauni na wannan ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika muna da bayanai a cikin sansanin Manchester United ita ma kan kasuwar musanyar 'yan wasa. Ya suka kare da Matthias Tel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich? Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da abin da ya faru tsakanin Manchester United da ɗan wasa Tel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, wanda yanzu ya adabo da Bayern Munich, amma fa ba Manchester United ya dangana ba, sai a ba su manya haƙuri a kuma ba su ruwa su sha. Kai mu dangana cikin tattaunawar kai tsaye a wannan mataki ba tare da ɓata lokaci ba ko na minti guda. Babu lokacin ɓata lokaci. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta murza wasa kuma ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United da ci 2-1. Bayan West Ham ɗin ma ta zira musu ƙwallo ne ta hannun Jarrod Bowen, wanda Chelsea ta yi abin da ta saba ne kawai. Kuskure dai da suka saba tafka. In mai tsaron raga bai tafka kuskure ba, ɗan wasan baya za su tafka. Kuma a wannan wasa ma abin da ya faru kenan. Ba dai mai tsaron raga Robert Sanchez, kamar da mai horo son ya faɗa, ya kamata Sanchez ya huta a wannan mataki saboda ƙalubalen da yake fuskanta, tashin hankalin da yake ciki, shi yasa suka bashi wannan hutu, kuma aka ba da dama mai tsaron raga Philip Jorgensen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To a ƙarshe ya abin ya kare? Shi bai tafka kuskure ba, amma ɗan wasansa na baya sun tafka kuskure. Levi Colwill na ƙungiyar ta Chelsea shine ya gasa kaza ya ba da ita wa ɗan wasa Jarrod Bowen ya zira ta raga. Kaga bayan wannan ƙwallon da aka zira mintuna 45 na farko, ni ban ma ga wani abin da ya ƙayatar a wannan wasan ba. Zan iya cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta jajirce da aikinta wajen ganin kyauta ta gidanta da kyau.
Saboda gaskiya Graham Potter ya shirya wannan ƙungiya, a halin yanzu suna tare gida da kyau, kuma suna da akwai abin da suke da aniyar yi a kowane wasa. Musamman kamar wannan wasa, mun gane cewa abin da suka fi mai da hankali akai shine su shirya kansu, su tare gidansu da kyau, su yi yunkuri na ganin cewa a ƙarshe sun tsira da mutunci su cikin kwanciyar hankali a wannan wasa. Kuma abin da ya faru kenan gaskiya. A mintin 45 na farko sun hana Chelsea ta haɓaka wani abin kirki ga baki ɗaya a cikin wasan. Su suka mamaye wasan, suka matse ta, suka bar Chelsea kawai da ƙwallo, ta gagara yin wani abin kirki a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United din ko a gaban wannan akwati. Sun hana Cole Palmer sakat. Palmer ma in ya ga ƙwallon ma ba wani kwanciyar hankali ke samu akan ta ko jin daɗi ba. Kawai dai ana ƙwallon ne don a buga ta, shi kenan, a wuce wajen cikin kwanciyar hankali a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, a nan ne Chelsea suka yi ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan mataki. Dan shi kansa Enzo Maresca ya ba da wannan ba'asi na cewar Chelsea sun taka rawar gani ƙwarai da gaske a mintuna 45 na farko, a na biyu kai, a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Kaga dai a mintuna 45 na farko sun buga ƙwallon kamar sun gaji, don ƙwallon babu wani hanzari a cikin ta, babu sauri, ina ga maka. Gashi sun tafka kuskure kamar da suka saba. Amma a mintuna 45 na biyu, a wannan lokaci mai horaswa Enzo Maresca ya yi sauye-sauye guda huɗu cikin mintuna 15 wanda sun taimaka wannan wasa ƙwarai da gaske. Shi da kansa Graham Potter ya ce ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta warware na farko shine mafi mahimmanci a wannan wasa, ƙwallon da Pedro Neto ya zira, wanda shi ma na ɗaya daga cikin 'yan wasa da mai horaswa Enzo Maresca ya sanya su a cikin wannan wasa. Ƙwallon Cole Palmer nan, dama Cole Palmer ya riga yanke hukuncin cewa zai buga wannan wasan a mintuna 45 na biyu, kuma ya buga wasan. Dan kaga ya jajirce yadda ya dinga yin abubuwan da ya saba, karɓan ƙwallo a je a dawo, yayi yunƙurin zira ƙwallo, ba ma rabo ne kawai da ya kamata a ce ya zira ƙwallo a wannan kara. Wannan ƙwallon da ya buga ai ya saro ta ne kawai, saro ta yi. Dan wasa Aaron Wan-Bissaka ya danna ta a zare kawai, shikenan aka wuce wajen. Chelsea ta samu abin da take buƙata. Dama shine ainihin abin da ta fita nema a wannan kara ƙwarai da gaske. Idan ka duba lissafin zaka gani. Gashi yanzu sun zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, sun zarce Manchester City a wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda dama abin da suke da yunkurin yi kenan, domin ganin cewa sun saka kansu a mataki mai kyau a fafutukar da suke ci gaba da yi na ganin akalla sun samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Shine lissafin su gabaki ɗaya wannan mataki. Kuma wannan wasan ya nuna cewa idan har Chelsea tana buƙatar wannan tikiti, to dole ne sai ta abubuwa fiye da waɗanda take, sai ta inganta abubuwa, sai ta ci gaba da inganta su, ta ci gaba da yunkuri na ganin cewa ta taimaka kanta, ta tsallake wasu rijiyoyi wanda ƙwarai da gaske ba za ta fuskanci ƙalubale ba a gaba idan har ta inganta waɗannan abubuwa. Bayani na gaskiya shine wannan ɓangaren tsaron bayan har yanzu abu ne da mai horaswan ya kamata ya ci gaba da mai da hankali akai domin ganin cewa ya inganta shi. Dan akwai sauran damuwa ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Tosin Adarabioyo ma sai a hankali dai gaskiya. Reece James akwai wani faɗuwa da ya, billahi lazi ni kaina gaba na faɗi idan na yi tunanin ya koma an riga an gama kawai. Amma Allah ya taimake shi, ba abin da ya same shi. Ya ci gaba da buga wannan wasa wanda sai can daga baya aka sako Malo Gusto aka cire shi a wannan kara. To shine dai 'yan wasan tsakiya sun yi iya abin da za su iya. 'Yan wasan gaba kuma dama na so in zo wannan mataki ƙwarai da gaske. Ka san me, Chelsea su ma suna cikin tashin hankali kan maganar 'yan wasan gaba. Noni Madueke, kai ka rabu da Noni Madueke nan, shi ma kwandon shara ne ina ga maka. Billahi lazi babu wani takamaiman abu da ya iya na nagarta wanda zai taimaka babban ƙungiya ta cimma burukan da sanya a gabanta a kowane kakan wasa ne. Tsakani da Allah wannan irin 'yan ƙwallon West Ham United ne. Duk da West Ham United tana da Muhammad Kudus wanda kaga irin rawar da yake taka a wannan wasa, baka isa ka kamanta shi da abin da Noni Madueke yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba, magana ta gaskiya. Nicholas Jackson kuma in ka ɗauki Jarrod Bowen ka saka a wannan gurbin, za a tashi Chelsea ta zura ƙwallaye uku zuwa huɗu ne, wanda wannan ɗan wasan gaban akalla zai ci guda biyu. Yawwa, Nicholas Jackson kan ma da kansa ya mutu gabaki ɗaya, zai samu rauni sai fita, sai ma Guiu ya shiga gurbin sai ya ci gaba da taka rawa na cikin rufin asirin ka kenan. Jadon Sancho ba na so ma in ce komai a kansa, dan bayan da za a ce ɗan wasan gefe ta gaba baya zira ƙwallo, kai ba dai a wannan zamanin ba gaskiya. Zamanin da dai an yi irin su waɗanda suke ɗaukan ƙwallo suna saro ta, ko da yaushe damuwarsu shine su saro wa 'yan wasan gaban su zira ƙwallo, lamba 9 da waɗanda suke shiga cikin akwatin yadda 18 su yi haura su su tara mutane a ciki, shikenan. Amma na zamanin yanzu, ka kalli su Salah, kalli Bukayo Saka, kalli Rodrigo, kalli Vinicius Junior, malam, su ne 'yan wasan gaba ta gefe da ake magana a duniyar ƙwallon kafa a halin yanzu. An mu baya ci maka ƙwallo kawai shiririta ne. Kalli Savinho na Manchester City.
Kwana-kwanan nan shi ma ya farfaɗo, amma kaga irin rawar da ke taka. To dan wasan gaba na zamani kenan na gefe wanda an san su ne da zira ƙwallo. Yau sharban Sancho da Shabo, a maganar gaskiya sharban Jadon Sancho sha ƙwallo. Tallafin zira ƙwallon ma ba sai an yi dogon nazari. To 'yan wasan gaba na Chelsea kamar ta gefe guda nawa suke da ƙwallo nawa? Noni Madueke ne zai fita kirje yana da ƙwallo huɗu ko biyar ne a wasa ɗaya, sha uku daga cikin ƙwallon gaba kiɗa. To sai mai amfani sa? To in akwai wani mataki da Chelsea ya kamata ta inganta, wannan ɓangaren tsaron baya ne da mai tsaron raga da kuma 'yan wasan gaba. Ba wai ina ce maka Nicholas Jackson shi kaɗai ba, a'a, duka wannan ɓangaren gaban sai an sake sauya ta gaba kiɗa. Ba sa adalci wa rawar da Cole Palmer yake taka saboda ba shi da mataimaki ko na minti guda wanda zai tallafa masa. Amma a wannan wasa nasara suka fita nema kuma sun same ta, wanda shine mafi muhimmanci kamar na faɗa, saboda suna harin wannan gurbi na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In kuma kana harin gurbi ne, kana da abin da yake kan layi a wasan da kake fafatawa, baka da wani abu da ya wuce ka ɗauki maki uku. Shine kawai ka dage duk wuya, duk rintsi, duk hauragiyar da za a yi, duk gumin da za ka yi, duk tashi faɗin da za a yi, zama da cewa a ƙarshe ka tsira da wannan maki uku, shine abin da ya kamata. To Chelsea ta tsira da waɗannan maki uku a wannan kara, kuma shine abin da ya kamata. Ta rufa kanta asiri, ta samu biyan buƙata a wannan wato gasa na cin kofin Premier, musamman wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Enzo Maresca ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa ta cancanci nasara, musamman la'akari da rawar da suka taka a mintuna 45 na biyu. Ne na ce babu dogon jawabi, tabbas haka bayanin yake ƙwarai da gaske, ƙungiyarsa ta taka rawa. Kuma kamar da faɗa, mai horaswan ya tabbatar da cewa mai tsaron ragarsa Robert Sanchez yana buƙatar hutu ne a wannan mataki, yasa suka ba da dama mai tsaron raga wato Philip Jorgensen ya tsare raga ƙungiyar ta Chelsea, ta kuma taka rawa a wannan kara, ta kuma kwashi maki uku bayan gwagwarmaya da suka kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen makon da ya gabata. Joao Felix, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yanzu ya tabbata cewa ya dangana AC Milan a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Wannan an riga an kammala ta. Tunda ka san yanzu an riga an rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa, shikenan magana riga da ya ƙare, kirim ne kawai. An riga an kammala, kuma Joao Felix shi ma ya kammala so shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, wato AC Milan, a wannan gasa na cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ƙungiyar tsofi ne ta sayi matashin ɗan wasa wanda a shekarunsa dama ya kamata a ce in ya ci ƙungiya irin AC Milan ne taka rawa. Shine kawai abin da za ka yi tsammani daga gare shi. Ina ga idan suka haɗu sai da ci da Tijjani Reijnders a tsakiyar fili, za a samu kayan aiki ƙwarai da gaske masu kyau, wanda ya kamata mai horaswa Conceição na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan ɗin ya yi abin kirki tare da waɗannan 'yan wasa zuwa ƙarshen kakar wasa. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske a wannan mataki a gasar cin kofin Serie A da ma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai, bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo akwai sauran bayanai: Liverpool, Real Madrid, Manchester United, Manchester City, Arsenal, duka muna ɗauke da bayanai akan su ƙwarai da gaske a wannan mataki. Bara mu karɓi wannan sako alaushi, idan mun dawo sai kuma mu ɗora. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. ‘Yan kuɗaɗenka ƙalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir baki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya, idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne
Kawai domin ganin cewar ka sha ka murmure kawai ba. Ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewar an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba. Akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan, ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba. Kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i. Akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan, ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi, layin yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma, zaka ila libar akan 07054022410,
ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274.
Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To, Liverpool dai a wannan kasuwa da aka kammala ba ta yi cefane ba ko wani minti guda. Bata cefano ɗan wasa ba, duk da ta ba da aron wasu 'yan wasa matasa daga cikin togarta na ga Stephen Bajcetic, an yi ta kai ka a kansa, ga Jayden Danns wanda shi ma an ba da aronsa duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Amma kuma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ba yanzu ba ne damuwar mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ƙarshen kakar wasa ta bana shine inda damuwar su yake, kuma shine inda hankalin su ya karkata dangane da maganar inganta tawaga. Bayanan sun tabbatar da cewa Liverpool tun yanzu ta lashe takobin inganta tawaga, ta lashe takobin taka rawar gani a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa tare da yin aiki tukuru domin ganin cewa ta inganta tawaga. Bayanan sun tabbatar da cewa za ta dukufa ka'in da na'in, za ta kafe kai da fata duka domin ganin cewa ta samu abin da take buƙata a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ta kuma inganta tawaga. Gaskiya suna buƙata sosai ma kuwa. Ko da Virgil van Dijk ya zauna, suna buƙatar ɗan wasan tsakiyar baya ta tsakiya wanda zai tallafa wannan ƙungiya. Tsakiyar fili ma suna buƙatar ƙarin aƙalla mutum ɗaya. Ko da Endo Wataru ya zauna ko bai zauna ba, ya kamata su ƙaro mutum ɗaya wanda zai taimaka ƙwarai da gaske, tun da tsakiyar filin Ryan Gravenberch, Alexis Mac Allister, Curtis Jones ne da Dominic Szoboszlai su kaɗai ne masu rai da za ka iya gani a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ɓangaren tsaron baya suna buƙatar lamba uku. Kwarai ku da gaske suna buƙatar wanda zai shigo su yanke hukunci kan Costa Tsimikas ko Andy Robertson, ɗaya ya zauna a kuma cefano matashi wanda zai zo shiga wannan gurbi.
Na ga sun kwana biyu suna zawarcin Kerkez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth shi ma. Ka san akwai bayanan da suka tabbatar da gamajiya mai tushe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana nazari dangane da ɗaukan Patrick Dorgu wanda ya dangana Manchester United. Kawai United ta yi hanzari ne, ta riga kowa yin motsi, ta je ta ɗauko wannan yaro ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayan nan, a cikin tawagar Liverpool, in ka kalli tawagar 'yan wasan gaba, akwai Cody Gakpo ƙwarai da gaske, akwai Darwin Nunez wanda ina ganin ya kamata su sallamar da shi ne, shi kuma yanzu su ci wani. Ko shi ko Diogo Jota, ya kamata a yanke hukunci akan ɗaya daga cikin su. Yawwa, saboda Diogo Jota kullun rauni, Darwin Nunez kullun rauni, bai kamata ka samu 'yan wasa har mutum biyu da suke tafiya rauni kullum ba. Ba mu sanya bayani zai kare kan kontragin Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba, wanda ba shi kaɗai ba ne a ɓangaren hannun dama ta wato sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a cikin filin wasa. Ka san ba Trent Alex ko ce ba Muhammad Salah ba ne shi kaɗai, akwai ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. To bayanai dangane da Trent sun tabbatar da cewa yanzu ne daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta fara murza wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tare da Trent Alexander-Arnold domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa kafin ƙarshen kakan wasa. An bayyana cewa Liverpool har yanzu tana cikin yaƙin, ba wai ta kammala yaƙin ba ne, ita ma tana nan ana ci gaba da fafatawa da ita dangane da maganar contracting ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Real Madrid ma tana gefe tana kallon su, kuma yana iya sabunta contracting sa, yana iya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Madrid ta riga ta shiga cikin kan ɗan wasan da zuciyarsa, ta gina gida, ta gina duk wurin zama, suna zaune ne kawai suna jiran lokaci su tattauna da shi domin ganin cewa sun kammala ɗaukansa ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To kaji inda zance ya kwana yanzu dangane da Trent Alexander-Arnold. Yanzu ne za a fara buga wasan har zuwa ƙarshen kakan wasa dangane da makomansa. Dan wasan da bayanai sun tabbatar an yi masa sabbin gwaje-gwaje a ranar Litinin domin ganin cewa an san wani irin mataki raunin su yake, kuma bayanan sun tabbatar da cewa dai har yanzu babu wani sabon bayani da aka samu, amma ana sa ran cewa jinyan ba zai ɗauki lokaci kamar yadda mutane da yawa suke tsammani cewar jinyan zai daɗe na yin sa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Yawwa, ana sa ran cewa dai daga zaran wato an yi gwaje-gwajen, bayanai sun fito kan gwaje-gwajen, ba zai wani daɗi na jinya ba, zai da a ci gaba da rakata da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, don da watakila wannan shine kakan wasan sa na ƙarshe, wata shidan sa na ƙarshe a cikin sansanin Liverpool. Daga zarar contract ya ƙare sai birnin Madrid. Na ga maka, haba malam, zai je haɗu da abokinsa Jude Bellingham, zai je shiga babbar ƙungiya kamar da yake faɗa, wanda yake ganin yana da gagarumar damar lashe kyautar Ballon d'Or a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid. Kai, kafin mu tsunduma cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi wannan sako. Daga nan ko kai tsaye cikin sansanin Real Madrid za mu dangana. Akwai rikita-rikita a cikin Madrid, ina ga maka. Za mu kar lokaci ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya saboda akwai bayanai iri kala daban-daban a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya. Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba. In kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne, kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalube shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya buƙatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne.
Tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da 'yan kuɗaɗen ka kalilan insha Allahu. A wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji Allah AB Investment a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar da na faɗa a daidai wannan lokaci, saboda akwai bayanai daga sassa daban-daban da suke ci gaba da yawo dangane da wannan ƙungiya a wannan mataki. Amma daga hauragiyarsu da alƙalan wasa za mu faro a sansanin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan mataki. Dan Real Madrid a hukumance ta rubuta takarda. Takarda ne wanda yake ɗauke da ƙorafi tare da nuna takaici da ɓacin rai da kuma nuna rashin jin daɗin abubuwan da suke faruwa a filin wasa a duk lokutan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take murza wasanni. Musamman karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol da ya gabata a ƙarshen makon da ya wuce. Madrid ta rubuta wannan takarda ta nuna takaicin ta ƙwarai da gaske tare da ƙalubalantar mahukunta akan ɗauki mataki dangane da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Tun kafin sannan bayanai sun tabbatar da cewa alƙalan wasan da suka alƙalanci karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol dukansu an cire su daga cikin lissafin wasanni da za a fafata a gasar cin kofin Copa del Rey. An zare 'yan wasan ko an zare alƙalan wasan, wanda bayanai sun tabbatar da cewa jerin 'yan wasan ko jerin alƙalan wasan kai babu su a cikin wannan lissafi gabaki ɗaya, saboda ana ganin wannan shine hukuncin da ya dace da su bayan gagarumin kuskuren da suka tafka a karawar Real Madrid din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol. Amma ka san shi Javier Tebas ba a iya masa ba. Dan duniya ne, duk da an san ɗan Real Madrid ne shi, amma ya fito ya mai da martani wa Florentino Perez tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dogon rubutu ne, amma abin da ya fi burge ni daga cikin rubutun nasa kawai cewa yi babu abin mamaki a cikin ba'asin da ya fito daga bakin Real Madrid, saboda dama tun da daɗewa gidan talabijin na ƙungiyar Real Madrid TV a turanci kamar da suke faɗa sun riga sun daɗe suna irin waɗannan abubuwan, suna jan hankalin mutane na cewar alƙalan wasa suna kwafsawa dangane da abubuwan da suke faruwa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda bayanai daga bakin wannan shugaba suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Da ce to dai kaji rikita rikita dai ta yi yawa a cikin lamarin gabaki ɗaya, amma za mu zuba ido mu ga yadda abubuwan za su ci gaba da safa da marwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya rikita rikitansu da alƙalan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma ba wannan ba, eh ƙwarai ko da gaske Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda bayanai yanzu sun tabbatar da cewa yana nazarin amfani da ɗan wasa Raul Asensio da Aurelien Tchouameni a ɓangaren tsaron ba a manyan wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta murza a 'yan kwanaki masu zuwa a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci David Alaba ɗan wasa ne wanda a wannan mataki ana sa ran cewa ba zai iya fara waɗannan wasanni ba kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To shi yasa Ancelotti yanzu tuni ya shiga nazarin fara amfani da Aurelien Tchouameni tare da ɗan wasa wato Raul Asensio a wannan mataki. Ka san me, bana son yi dogon magana kan Raul Asensio nan ne. Amma akwai lambobin da shi ma sun tabbatar ko yana buga wasa wa Real Madrid a halin yanzu akwai damuwa. Kar Isa ga wakilin Real Madrid da sanyin safiya ya zo ya same ni ne. Shi yasa ba zan faɗi lambobin ba, amma lokaci na zuwa da babu yanda aka iya, dole za a fito da su. Billahi lazi da a hiddo su. Dan yaron ya kamata yanzu a rufa masa asiri a kare shi ne. Wannan shine kakansa na farko, shi yasa yanzu za a yi masa wannan. Amma idan aka ci gaba da tafiyan abubuwan suka rincaɓe sosai, ka gane ai, dole akwai matakin da za a je za a hiddo lambobin nan a yi magana akan su ƙwarai da gaske. Suna da matuƙar amfani kuma suna da tasiri wajen ganin cewar Real Madrid ta ci gaba da lashe wasanni a dukkan gasanni da take fafata wasa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma dan wasan da ya saka Carlo Ancelotti a wannan mataki ba wani ba ne illa Antonio Rudiger na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To Antonio Rudiger ɗan wasa ne wanda mun sani ya samu rauni, amma kuma idan muka ce laifin Antonio Rudiger ne shi kaɗai ma ba mu yi masa adalci ba, saboda Carlo Ancelotti shi ma ya ba da tasa gudunmawar ƙwarai da gaske. Dan ne yanzu gashi bayanai sun tabbatar ma wai Ancelotti yana nazarin amfani da Ferland Mendy ne a gurbin ɓangaren tsaron baya da tsakiyar nan. Kai, Mendy fa ba Carvajal ba ne, alhajin Allah.
In ka saka Mendy a ɓangaren tsaron baya, akwai tashin hankali. Wannan buga ƙwallo daga baya da ake, wannan tsiyan turancin ƙwallon, yanzu na ga maka wannan ba wani gane da zai iya yi ba. Akwai rikici. Ni Mendy nan ne ma in na kalle shi hankali na baya kwanciya ko na minti guda, an gaya maka. A ɓangaren tsaro ko na minti ɗaya baya kwanciya ko na minti guda. To Antonio Rudiger yanzu bayanai sun tabbatar da cewa raunin da ya samu ya kasance gargaɗi ne na musamman wa Federico Valverde. Saboda ana ganin yawan mintuna da ɗan wasa Antonio Rudiger ya buga a filin wasa ya yi tasiri ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ya samu wannan rauni. Saboda ka sani a shekaru 2 da suka gabata ya murza mintuna da yawa, ya murza wasanni masu yawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar yadda ka sani. To shi ma Federico Valverde yanzu ana masa wannan gargaɗin na cewar kai ka gane ba, ƙwallon nan ƙarshen ta za ka gama buga ne ka ji kuma ka samu rauni kuma a samu damuwa. Dan haka ya kamata ka san me kake ciki. Dan duk nahiyar Turai yanzu babu ɗan wasan da ya kai Federico Valverde murza wasanni da kuma murza mintuna a dukkan gasanni gabaki ɗaya a faɗin wannan nahiyar ta Turai, a manyan gasanni guda biyar na cikin gida, wato league. Sai ga bayanai da suka tabbatar da cewar mai horaswa Carlo Ancelotti yana nazarin ajiye shi a benci a karan da za su yi a gasar cin kofin wato Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Amma fa Antonio Rudiger bayanai sun tabbatar da cewar maganar rauninsa ba ma mintunan wasan ba ne kare. Akwai shekaru, shekararsa 32 nan da wata guda zai cika. Ga aiki tukuru da yake a koda shi saboda ya riƙe aikinsa tsakani da Allah, kuma ya kwana biyu yana jin ɗan zafi-zafi a kafansa. Yawa, amma a haka ya ci gaba da murza wasa saboda shi ba ruwansa. Yana so ya kare mutuncin mai horaswansa, yana kuma so ya ci gaba da tallafa ƙungiyarsa tana ci gaba da murza wasanni ta hanyar da ya dace, kamar yadda bayanai suka tabbatar a gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da ma Copa del Rey ɗin ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Mu makale a cikin sansanin Real Madrid amma mu raba gaba. Bayani kan ba'asin Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. Ronaldo ya zira ƙwallo har guda biyu karawansu da suka yi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya. Ya taɓa ziri har su biyu, wanda yanzu mun shiga lissafin ƙwallo 923 da Cristiano Ronaldo ke da shi. Muna lissafin saura ƙwallo 78 tsakanin Ronaldo da ƙwallaye 1000 a tarihinsa na murza leda. A wannan kakan Ronaldo ya zura ƙwallo 23 a wasanni 25 da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. To kuma sai me kake buƙata? Lokaci na gaba da zai ƙara taka wasa, lokacin ya cika shekara 30 ko lokacin ya cika shekara 40 ka abuwan. Ronaldo ya taɓa ƙwallonsa na ƙarshe a shekaru 39 shine zira ƙwallo a raga. Kai in ka san Ronaldo, in ka kalli wannan ƙwallon, ka kalli ainihin Cristiano Ronaldo da baka sani, mai jiran ƙwallo a iska. Shi dan jiran ta a iska ya tsaya tukuna ƙwallon ta zo kafin ya dasa ta da ka a zare. Ronaldo, asalin Ronaldo kenan wannan. Nace Allah sarki. Wallahi talla shekaru sun riga sun ja da irin waɗannan abubuwan duk yana yin su ne cikin kwanci a wasa sai yi sau biyu sau uku. Amma yanzu sai daga lokaci zuwa lokaci saboda jikin wallahi ba wasa ba ne. Shekaru ba ƙarya ba ne billahi lazi. Kamar yadda na ga bare wani nace haba, wannan ainihin Ronaldo kenan mai jiran ƙwallo a iska. Ronaldo ya tattauna da ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida a ƙasar Sifaniya, ya ba da ba'asi dangane da abubuwa daban-daban, kuma mataki na farko bayanin da ya fara yi dangane da tawagar Real Madrid shine ba'asi kan ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Ronaldo ya bayyana cewa ya kamata Real Madrid ta kula da Kylian Mbappe, musamman magoya bayan ƙungiyar. Ya ce Mbappe ɗan ƙwallo ne mai nagarta. Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa dole ne Madrid ta taimaka wannan ɗan wasa da kuma kare shi domin ganin cewa ya ba su abin da suke buƙata. Ronaldo ya ce ko shakka babu yana da tabbacin Mbappe zai kawo farin ciki a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ronaldo ya ce yana son Kylian Mbappe ne saboda Kylian Mbappe yana son Cristiano Ronaldo. Ya ce ya kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya kalli Kylian Mbappe yana murzule da wannan ƙungiya, kuma ya ce yana kallon wasannin ƙungiyar ta Real Madrid dama daga lokaci zuwa lokaci saboda yaronsa. Yawa, ɗaya daga cikin yaronsa wato Mateo, ba babban ba, wannan yana ɗaya daga cikin ƙananan yaran ne, yana son Kylian Mbappe da Eduardo Camavinga, shi yasa suke kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tare da shi kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa, Cristiano Ronaldo ba a nan bayanan sai tsaya ba, saboda ya ce ya kamata Kylian Mbappe ya dinga murza leda ne kamar Cristiano Ronaldo. Ka ji wani bayani da Ronaldo yake dan Allah da Annabi. Ronaldo dan duniya ne, amma kuma misalin da ya bayar ya burge ni. Bayani yake dangane da buga gurbin lamba 9. Yace ya kamata Mbappe ya dinga murza leda kamar Cristiano Ronaldo a wannan gurbi na lamba 9. Yace da yana Real Madrid da zai so ya koya wa Kylian Mbappe yadda zai dinga buga wannan gurbi ta hanyar da ya dace.
Saboda shi yana ganin cewa akwai sauran abubuwa da Kylian Mbappe ya kamata ya ƙara koya ya kuma mai da su cikin wasansa domin ganin cewa ya tallafa wannan ƙungiya. Ke sa ke bada wannan basi, yace da zai samu dama a ce na Real Madrid, da zai koya masa yadda zai buga wannan gurbi ƙwarai da gaske, saboda wannan ba gurbin sa bane. Ainihin Kylian Mbappe ɗan wasan gefe ne ta wannan hannu na hagu, amma kuma yanzu ya da buga gurbin lamba 9. To shi yasa Ronaldo yake nazari, yace shi ba lamba 9 bane shi ma Ronaldo kamar da ya faɗa, amma yace ya buga wannan gurbi bila adadin, dan haka yana da goge wanda zai iya koyar da wani a buga wasa a wannan gurbi, kamar yadda mashahurin ɗan wasan ya bayyana, Cristiano Ronaldo. Bayani kenan, yace mutane ma a duniya suna manta shi ɗan wasan gefe ne. Ka je ka kalli Ronaldo Manchester United. Ronaldo Manchester United asalin asalin ɗan wasan tsakiya ne ta gefe ma shi. Lokacin zai ɗauki ƙwallo yanki mutane, yanki har zare kai. Ronaldo masifa ne kamar ta ina ga maka. In baka gan shi ba an riga an yi ba kai, in kuma ka kalle shi ka gode Allah, Allah ya baka dama ka kalli ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Ronaldo ba nan ya tsaya ba. Ka san idan dai har Ronaldo yayi magana bai girgiza teburi ba, to akwai matsala gaskiya. Ya ce tabbas shi sauya shiga daga ƙasa zuwa ƙasa ba matsalansa bane. Wannan ba damuwarsa bane ce, saboda tun yana ɗan ƙaramin yaro da wuri ya bar ƙasarsa ta Portugal ya dangana wata ƙungiya ya ci gaba da murza leda. Ronaldo ya ce gasar cin kofin MLS ta ƙasar Spaniya ta fi gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia muni. Yawwa, ya ce mutane ne ba sani ba, amma shi ya sani. Gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia ya kera gasar cin kofin MLS da ƙasar Amurka. Ni ba zan ce komai akan wannan bayani ba ko na minti guda ƙwarai da gaske. Ronaldo ya bayyana cewar yanzu haka da ya kai matakin shekaru 40, har yanzu yana bacci, yana tashi, yana so ya buga wasa, yana so ya atisaye. Yawa, ya ce abin da ya ɗan ragu kan ƙwarai da gaske, amma har yanzu yana da wannan aniya, yana da wannan zuciyar na ganin ya buga wasa a kodayaushe ya kuma tallafa ƙungiyarsa. Bambancinsa da 'yan wasa da yawa na wannan zamanin kenan. Su damuwarsu ba ƙwallon bane kai, kuɗi ne a daidai wannan lokaci, magana ta gaskiya. Dangane da maganar jingine takalma na murzali da Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa wannan an riga an rubuta, don haka shi ma ba shi da wata masaniya akan wannan lamari. Ya ce bayani na gaskiya shine in ya ga dama yau zai iya jingine takalmansa na murzali da kuma ba shi da wani kunya ko na minti ɗaya da zai ji a duniyar ƙwallon gaba. Nace maganar ka gaskiya ne oga, ƙwarai ku da gaske. Amma fa Ronaldo ya ce duk ranar da ya atisayen awa 2, to tabbas sai ya koma ya murmure na wannan awa 2 ya biya bashi a jikinsa. Ka ji aikin hankali da lissafi kenan. Ronaldo ya bayyana cewa a wannan mataki a yana ganin cewar jingine takalmansa na murzalida shi kansa ba zai iya tunani dangane da wannan lamari ba. Ya ce tun yana shekara 27 zuwa 28 yake lissafin jingine takalma na murzalida, shi yasa ya kafa kamfanonuwa wanda daga zaran ya jingine takalman nan zai koma ya ci gaba da aiki ƙwarai da gaske. Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, ya bayyana cewa a wannan mataki yana da aniyar cika ƙwallaye 1000 a tarihinsa na murzalida, amma bai damu ba. In ya kai ko bai kai ba, wannan duk ba damuwansa bane. Amma fa duk da haka ya ce yana jin takaici in ya aka buga wasa ya zubar da bugun da sai mu tsaron gida, in ya je ma gida rufe kansa yake a ɗaki ya tattauna da kansa ya gana da kansa. Ya ce amma duk da haka idan bai cika wannan ƙwallo 1000 ba, abin ba zai dame shi ba ko na minti guda. Ya tabbatar da cewa shine bataccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa, shine gwarzon ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa da babu irinsa. Ya fi kowa zira ƙwallo a tarihi, kuma ba wanda yake da yawan ƙwallayen da Cristiano Ronaldo yake da shi, kamar yadda mashahurin ɗan wasan ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Dangane da adabo da ya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Cristiano Ronaldo a wannan mataki ya bayyana cewa ƙwarai da gaske yana son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma yana jin daɗi yadda magoya bayan ƙungiyar suke kewansa. Ronaldo ya bayyana cewa ƙasar Sifaniya gidansa ne, dan a nan ne ya murza wasanni da yawa Real Madrid, kuma nan ne ƙungiyar da yafi jin daɗin taka leda wa ita ƙwarai da gaske, kamar yadda ɗan wasan ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Ya ce wannan ita ce ƙungiya mafi kyau, kuma ita ce ƙungiyar da har yau tana cikin zuciyarsa a tarihinsa na murza leda. Ronaldo ya bayyana cewa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a daidai lokacin da ya tunkari shugaban ƙungiyar ya jaddada masa cewa yana so ya bar wannan ƙungiya. Yawa, ya ce saboda a tarihinsa na murzali da ya ji yana so ya sauya wani abu ne a wannan mataki, shi yasa ya tunkari shugaban Real Madrid din ya ce masa ina so in bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A ganawa tare da tattauna da suka yi na ganin cewa Ronaldo ya bar wannan ƙungiya, Cristiano ya tabbatar da cewa Florentino Perez ya ki amincewa da wasu abubuwa a wannan gana da suka yi, amma ya fahimci haka saboda ya san cewa baya so ya bar wannan ƙungiya ne a wannan mataki. Kuma Cristiano Ronaldo ya ce a wannan lokacin bai isa ce ba haka ba, saboda ya riga ya tunkari Juventus ya ba su dama su tattauna da Real Madrid domin ganin cewa ya sauya shiga bar wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Ronaldo ya tabbatar da cewa a wannan mataki babu yanda iya bai isa ya ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ba haka ba, shi yasa Ya ci gaba da wannan tattauna, duk da shugaban ƙungiyar ta Real Madrid ya nuna rashin jin daɗinsa tare da amincewar Ronaldo ya je gana da wannan ƙungiya kuma sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ya dangana wannan ƙungiya. Ronaldo ya tabbatar da cewa a wannan mataki duk duniyar ƙwallon kafa babu cikakken ɗan wasa a duniya kamar irinsa. Akwai mai ja ne? To ko da koma wa yake da ja, in ya ja ma mun ja, shikenan. A farta haka kawai a ci gaba da ɗaukan bayanai ƙwarai da gaske daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa. Kalaman Cristiano Ronaldo kenan, wasu daga cikin kalamansa masu muhimmanci su muka kwaso a wannan mataki, muka warware muka bayanin ɗaya bayan ɗaya dangane da tsohon fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid kuma mashahurin ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa halin yanzu, wanda yake da aniyar zura ƙwallaye 1000 a tarihinsa na murzalida. Kai mu ajiye Real Madrid da Ronaldo da Al Nassr a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki, bayanai sun tabbatar da cewa an samu hutun kwana ɗaya tak a wannan sansani bayan rawar da suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves, suka duke Alaves, suka samu nasarar ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa duk da wannan hutu da aka samu na kwana guda tak a cikin sansanin wannan ƙungiya, mai tsaron raga Szczesny bai je hutu ba. Shi kaɗai ya dawo ya yi atisaye a wannan rana ta Litinin domin ganin cewa ya ci gaba da murmurewa. Ka san fa jingine takalma, ko na sati ɗaya ka jingine takalman ka na murzali, da mu da muke buga ƙwallon jar ƙasa ma in muka da muna jin bambanci. Balle wannan da ya tashi dawowa ya dawo ne da abubuwa daban-daban masu mugun yawa wanda sai ya aiki tukuru kafin ya zo ga matakin wannan abu. Yana tunkaran tawagar 'yan wasan baya wanda shi kansa ya faɗa bai taɓa buga irin salon wannan wasa da ake buga da shi a cikin sansanin Barcelona ba. Ya sani cewa ana buƙatar sai kasance akan kafafuwansa a kodayaushe, don haka kuma cikakkiyar lafiya ita ne za ta taimaka masa ya tasiri domin ganin cewa ya ci gaba da jin zaransa a wannan mataki. Eh, ƙwarai ku da gaske. To shi yasa dole ya ci gaba da zuwa atisaye duk ya duk rintsi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa har ya zuwa yanzu babu wani rana guda ɗaya tak da aka yanke domin ganin cewa an bayyana wa Barcelona ga ranar da za ta koma murza leda a wato gasar cin kofin La Liga ko gasar cin kofin zakaru ko Copa del Rey a filin wasanta na Camp Nou da ake ci gaba da gyara. Amma dai bayanan sun tabbatar da cewa har yanzu mahukunta suna da aniya tare da fata mai kyau na cewa suna sa ran za su murza leda a wasan hamayya na El Clasico a wannan filin wasa na Camp Nou a watan Mayu mai zuwa. Kai, ashe akwai El Clasico a gaban mu ba. Akwai sauran rikici ne zaka ce. Eh, akwai sauran rikici a wannan kakar. Watakila su iya tunkaran junan su ma a gasar cin kofin Copa del Rey, watakila su murzale da a gasar cin kofin zakaru, watakila ba iya samun wasan hamayya na El Clasico guda uku a gaba kafin ƙarshen wannan kakan wasan. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Filin wasa na Camp Nou dai ana cigaba da yin aiki tukuru a wannan filin wasa ƙwarai da gaske, duba da cewa Barcelona tana da hari daban-daban akan wannan filin wasa, ta koma ta shirya domin ganin cewa ta ci gaba da tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace. Mutumi na karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves. Usman Bala Ango shi kansa sai da kira na waya ki ai sai da ya ji bayani na ma ya je kalli wasan, saboda ya ji yadda na yi bayani kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal, irin rawar da taka a wannan wasan. To ai ba mu kammala ba. Saboda shi dama waiwaye an ce ai adon tafiya ne a kodayaushe, to dole mu waiwaya mu dubi wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Lamine Yamal matashin ɗan wasa ne wanda kamar yadda na ga Ango Usman Bala nace masa yaron bashi da tarbiyya, amma Alhaji Aliyu Sale Mahuta ya ce a'a, in yi tarbiyya ya zama da cewa yana girmama waɗannan iyayensa da yake yanka da kakanninsa, to za a samu damuwa, saboda ba zai taka irin rawar da yake taka ba. Nace kuma haka ne, maganar ka gaskiya ne ƙwarai da gaske. Dole a bar shi nuna rashin tarbiyya a filin wasa, inda irin wannan rashin tarbiyyar ne yake nuna. Ya ci gaba da aikinsa kawai, biyan sa kuɗi ake saboda yanki mutane taka irin wannan rawa, kuma abin da yake taka kenan, kaga babu ha'inci aikinsa ko na minti guda. To a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves da Barcelona ta yi, yaron yayi yunƙurin yanka mutane sau 21 ne, ya cimma kammala guda 10 kacal daga cikin su ma ba a tsawwala ba. Ka san me, ni dai na ɗan kwana biyu ina kallon ƙwallo, gaskiya ba laifi, duk da ni yaro ne a cikin harkar, musamman idan kai la'akari da manya waɗanda suka yi shekara da shekaru suna bibiyan harkar, ana kai ka da su kuma sun san inda kwanan zance yake. Amma ana bayani kan Lionel Messi, duk da a lokacin na fahimci cewar ƙwarai da gaske ba a samu wato bunƙasan ci gaba na samun bayanai a yanar gizo kamar da ake samun su yanzu ba.
Saboda yanzu ana samun sauƙin kallon duk abin da kuma wa yake a duniyar ƙwallon kafa da ma sassa daban-daban a faɗin duniya. Amma mu muna kallon wasanni ne, muna kallon abin da yaron nan yake. Anya a shekara 17 Lionel Messi ya taka irin wannan rawan kwa? Magana ce ta tambaya ce ta gaskiya. A shekara 17 Messi ya taka irin wannan rawan? A shekara 17 Messi bai kammala irin yadda ɗan wasan ya zama cikakken ɗan ƙwallo yanzu kamar da Lamine Yamal ke taka wasa ba. Shi yake ɗaukar tawagar Barcelona yake kai ta inda ma ba su yi nazarin za su iya zuwa ba. Shi kaɗai yake wannan abin a ƙashin kansa. Akwai wasannin da kasa in ya ɗaura takalmi ya shiga filin wasa kawai ya zo ne da aniyan ya samu nasara wa ƙungiyarsa kawai, ta ɗauki abin da ake buƙata a wannan wasa, ta yi abin da ake so, shikenan ta tsira da mutuncinta. Ɗan wasan ne wani lokaci suke ba shi kunya kawai, amma yaron nan akwai sauran rikici a gaban mutane in ga maka. Ba za ka gane bayanin ba sai lokacin ya zo. Kwarai, Allah kai mu lokaci, za ka sha mamaki. Gashi yanzu wani ɗaya daga cikin daraktoci waɗanda suke gabatar da fina-finai a ƙasar Sifaniya ya tuntuɓi ɗan wasan, ya bayyana masa cewa suna so su gan shi a cikin wani wato fim da suke ƙoƙarin yi yanzu haka a ƙasar Sifaniya. Yaron dai bai ci komai ba tukuna. Ya ce yanzu hankalinsa yana kan ƙwallo ne, don haka ƙyale shi ya taka rawa a tarihinsa na murzalida, ya kuma tallafa ƙungiyarsa ta Barcelona a wannan mataki da cimma abubuwan da ta sanya a gabanta a wannan kakar. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki. Robert Lewandowski ɗan wasa ne wanda a halin yanzu mintuna 45 guda uku ne kacal tsakaninsa da sabunta kontraginsa a cikin sansanin Barcelona. Saboda yanda dokan ta zo shine idan har ya buga mintuna 45 guda uku nan gaba, zai cimma wannan ka'ida da aka sanya masa, kuma kontragi za ta sabunta kanta ita da kanta, domin ganin cewa a ƙarshe ya samu kontragi har zuwa shekara ta 2026 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To kaji dan wasan ku na gaba yana nan Lewandowski, kuma shi matsalan kuɗin da yake ɗauka ne yanzu. In kace za ka sayi wani ka ajiye shi abinci yana ɗaukan 700,000 a ƙarshen kowane mako, ka san ai baka taimaka kanka ba. Magana ta gaskiya dai. Bari dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance Barcelona da Lewandowski a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kai, mu ajiye Barcelona a gefe guda a wannan mataki ƙwarai da gaske, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Eh, mu je Arsenal mu ji menene abin da ya faru a mintin ƙarshe na kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu da aka karkare. Nuruddin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Real Madrid, eh, mutanen Taraba, shine ya kira ni ma yake tambaya na shin wai menene yake faruwa a cikin sansanin Arsenal? Ina labarin Ollie Watkins, ina labarin raunin Bukayo Saka? Da ce masa Bukayo Saka dai sai watan Maris aka ci mana. Yanzu gashi an zo Fabrairu, bari mu jira mu ga zai da atisaye ko ba zai da ba, ko sai watan Maris din ne zai da. Shine abin da za mu yi dako mu gani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma maganar dan wasan gaba, Arsenal bata sai kowa ba, bata ma mika sabon tayi domin ganin cewa ta ɗauki Ollie Watkins ba. Har ya zuwa yanzu ba mu ji wani sabon bayani da ya tabbatar da haka ba. Shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa yanzu Arsenal tana aiki tukuru ne domin ganin cewa kawai ta inganta tawaga a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za su ci gaba da tafiya da Kai Havertz ɗinsu har zuwa ƙarshen kakan wasa. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Barista Umar, shine ya zo na gaina ta dogon rubutu har da kamar ihu ya rubuta ma ina gaya maka. Saboda ransa ya lalace, ina ganin sa shine yake bada bayanai wa magoya baya gabas da yamma, kudu da arewa, yana ƙoƙarin tabbatar musu da halin da ake ciki da sauransu. To Arsenal bata siya kowa ba, maganar gaskiya. Babu wanda ta saya. Kaga da sun ajiye wannan Chido Obi Martin din wanda ya dangana Manchester United a kyauta, da shi ne yanzu zai samu gurbin Murzali da a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wannan gurbin lamba 9, ko an ki ko an so, ko Arteta yana son sa ko ba son sa, dole ba da dama wa yaran, saboda lokaci ya da ya kamata ya samu daman sa. Amma yaron ya ce ina, shi kawai yana birnin Manchester, ya bi su manya sun je Manchester United. To kaga dai inda zancen ya kasance a yanzu a cikin sansanin Arsenal. Ba dan wasan gaba, ba dan wasan tsakiya, ba mai tsaron raga, ba dan wasan baya sabo, babu wani abu guda ɗaya da ƙungiyar ta saya. Abu guda ɗaya kawai da ya kasance na gaskiya shine ƙungiyar za ta ci gaba da tafi haka har zuwa ƙarshen kakan wasa. Matsin lamba akan Kai Havertz. Ni dai bana tunanin Kai Havertz zai iya kai Arsenal daga cikin mun tsira a wannan kakan. Gaskiya ba su da wani tsira da ya wuce su lashe gasar ajin Premier. Kana iya lashe gasar ajin Premier da Kai Havertz ko mutumina? Sai dai Allah ya rubuta dama kai zaka ci. Amma in ba haka ba fa akwai damuwa gaskiya. Ko da yake kuma waye ne zai ci, sai Allah ya rubuta zai ci ba. Magana ta gaskiya dai. To ku yi addu'a, in ku ne Allah ya rubuta muku shikenan. Kaga yanzu azumi zai zo a tsakiyar kakan wasa, tunda watan Maris ne ake maganan azumi zai zo. To kaga daga watan Maris zuwa watan Afrilu kana da wata guda cif cif wanda za ka yi addu'a. Kaga kawai ƙungiyar ga addu'a shikenan shikenan. Bai in sun samu sun ci komai, magana kare. Watan Afrilu, watan Mayu ake karkare kakan wasa dama.
Shikenan, kaga magana ya riga da ya ƙare cikin kwanciyar hankali, buƙatar ka ta biya. Sai a zo a yi biki kawai a murna kun samu abin da kuke buƙata. Amma dai Arsenal kam akwai sauran rikici a ƙasa ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma ƙungiya guda ɗaya tak wanda dukan da Arsenal suka musu ya tilasta sun koma kasuwar musanyen 'yan wasa ita ce Manchester City. Alhajin Allah, bayanai sun tabbatar da cewa City tsabaragen sun jibgu. Shi yasa suka yanke hukuncin kai mu koma kasuwa mu cefano ɗan wasan tsakiya. Ni ya ɗauka ma ɗan wasan baya za su saya. Wallahi na ɗauka ma Matheus Nunes ɗin nan za a kawo mataimaki ya zo ya taimake shi a wannan wurin. Sai suka je suka sayi ɗan wasan tsakiya. Dan bayanai sansanin Manchester City, ita da kanta ma ƙungiyar tuni ta tabbatar a hukumance cewar ɗan wasan wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, Nicolas Gonzalez, ya tabbata cewar ya dangana sansanin Manchester City, sun ɗauke shi akan contract shekaru 4.5 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nicolas Gonzalez ɗan wasa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewar euro miliyan 60 ɗin nan kuɗin fansa shine kuɗin da City za ta biya. Amma kuma lissafin yanzu ya sauya saboda ƙungiyar ta shirya bayani ne ba ta yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto take so ba. Tun ka san kuɗin fansa shi biyan sa ake kai tsaye, in ka tashi in aka ci kuɗin fansan ka miliyan 100 ne, miliyan 100 nan za a biya ta shirya. To City ta kalmasa bayanin, ita ta sauya wannan bayani ne, an bayyana cewa za ta biya kuɗin mataki mataki ne kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma bayanai sun tabbatar jami'in da ya yi aiki tukuru domin ganin cewa wannan yarjejeniya ta kammala shine Jorge Mendes. To akwai nasa kamfani wanda kamfani ne da aka bayyana cewa zai karɓi euro miliyan 10 a cikin waɗannan kuɗaɗe kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga dai ko ba komai shi ma ya zama kasansa mai kauri yayi. Yawwa, yaron Nico Gonzalez ya sanya hannu akan kontragi shekaru 5.5 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City. Kuma ga bayanai sun tabbatar Barcelona ta samu euro miliyan 24 daga wannan kuɗin. Kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bata ɓata lokaci ba, sai dai tura ɗan wasan ya gwajin lafiya a ƙasar Portugal, kuma daga nan ya sanya hannu akan kontragin sa, kuma suka tabbatar a hukumance cewar ya zama mallakin su a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa, bayanai sun ce dai bayan dukan da suka sha ne a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Nace ban ga laifinsa ba. A to duka ka jibgukan ai sai ka koma kasuwa ka gyara tawakanka. Shine kawai abin da ya dace ƙwarai da gaske a wannan mataki a cikin sassanin kowace ƙungiya ne. Kai, City sun sha duka sun yi cefane, amma kuma bayani na gaskiya shine sun rage wasu daga cikin matsalolinsu ne, amma ba su kammala rage su duka ba. Nan ba biyun nan ina ƙara ga maka ba a saya ba, to akwai damuwa. Akwai gagarumar damuwa, amma ba za ka tabbatar ba sai makon gaba idan suka shiga hannun Real Madrid. In Real Madrid ta kama su, nan ne zaka gane cewa tabbas wannan kuskure ne. Dama Kyle Walker ne ke tare Vinicius ko, to yanzu babu Kyle Walker. Wallahi tallahi sai abin da kuka gani. Waɗannan mutane ukun da kuke gani, Vinicius, Rodrigo da Kylian Mbappe, za ku sha mamakin abin da za su muku. Allah ya kai mu mako mai zuwa. Kai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan mataki ƙwarai da gaske. An karkare kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske, amma Manchester United bayanai sun tabbatar da cewa ta gamsu da abin da ta yi a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Na ce ta gamsu kuma? Da na ga bayanin abin ya bani mamaki, na ce sun gamsu da abin da suka yi kuma? Na ce to shikenan, yanzu sun ce bana da Marcus Rashford. Sun ba da aron sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Sun ba da aron ɗan wasa Anthony wanda shine mafi tsada a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Sun ba da aron waɗannan 'yan wasan fa. Nake to wa da wane ne suka maye gurbin su a cikin wannan tawaga tun a farin farko? Nace babu, ba su sai kowa ba. Kuma abin da ya ƙara damuna shine bayan rashin sayan kowa, ƙungiyar tana gwagwarmayar zira ƙwallaye ne a raga. 'Yan wasan gaba ta ce fanar kuma bata sayi kowa wanda zai maye gurbin su ba. Nace wannan ban san wani irin lissafi suke yi, ban san kuma da menene suka gamsu ba. Dan rahotannin sun fito ne daga wato gidan jarida na Manchester Evening News, wanda sun tabbatar da cewa ƙungiyar ba ma ita kaɗai Manchester United ɗin ba, har da mai horaswa Ruben Amorim ya gamsu da abin da ƙungiyar ta yi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Sun dai sai Patrick Dorgu ne, sun sai Diego Leon wanda ya koma ƙasarsa ta Uruguay sai ƙarshen kakan wasa zai zo. Sun kuma si Heaven na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. To wai bayanan sun nuna cewa ƙungiyar ta raba lissafin ta ne gida biyu, ta yi nazarin cewar ba ta so ta koma ta ci gaba da tafka kurakuran da ta tafka a baya. Yawwa, ƙungiyar ta tafka kurakurai wajen sayan 'yan wasan da ba su suka dace ba, an kashe kuɗi a banza, an sayi shiriman 'yan wasa wanda yanzu shine abin da United take biyan wato abin da ta yi a baya, kurakuran da ta tafka kamar yadda bayanai suka tabbatar. To yanzu rahotannin sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United ta yi nazari ne akan cewa idan ta sayi 'yan wasan ba a samu abin da ake buƙata ba, a ƙarshe me za a yi? Za a ɗora mata laifi ne da cewa ta ci gaba da tafka waɗannan kurakuran da ta yi.
Yanzu bayanan sun nuna cewa to in ba haka ba kuma Manchester United ta shiga nazari ne akan bayanin cewa ta ci gaba da tafiyar da tawagar ta kawai a haka. Shikenan, zuwa ƙarshen kakan wasa sai kuma a san yadda za a yi da ƙungiyar. Dan rahotannin sun ce United ta shirya kashe maƙudan kuɗaɗe na gani in faɗa, musamman a gurbin lamba 9 a cikin togar ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa ba ta yi wani yunƙuri ba ma, damuwanta kawai yawa kasuwar musanyar ɗan wasa ta zo ne na ƙarshen kakan wasa, wanda a wannan lokacin tana ganin za ta cefanar da wasu daga cikin 'yan wasan ta ma kuma duk Christian Eriksen zai ware, Victor Lindelof zai tafi, gashi yanzu Tyrell Malacia an ba da aron sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven, kuma an sanya yarjejeniyar cewar idan har ƙungiyar tana son ɗan wasan za ta yi ɗaukar sa akan contract na dindindin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shine lissafin su, sun raba da waɗannan 'yan wasan gaba ɗaya. Ga Casemiro zai tafi a kyauta, in Rashford ma ta yi kyau zai samu ƙungiya, wataƙila Aston Villa ne ma take son sa za ta saye shi. Shikenan a wuce wajen. Yawa sai su samu daman da za su yi cefanen da suke buƙata a kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakan wasa, wanda shine babban kasuwa da ake tunanin kowa ke da kuɗin da zai iya kashewa ta hanyar da ya dace a cikin sassanin wannan ƙungiya. To dai mun san sun yunƙurin ɗaukar Mathys Tel, abin bai yi ba. Kuma abin da zai baka mamaki shine United tana son aran Tel ne, babu maganan yarjejeniyar sayan sa akan contract na dindindin, bata same shi ba. Sun gagara kulla wannan yarjejeniya. Yaron yana son Manchester United, dan shi dama United yake so ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, saboda shi ya ce 'yan wasan da ya mai da hankali akai suka kasance su ne 'yan wasan da yake kallo tun farfadowarsa da kuma taka rawa dai a duniyar ƙwallon gaba, Cristiano Ronaldo ne da Thierry Henry, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ko Wayne Rooney ne kam, dan dai Manchester United ne su yake kallo, shi yasa yake son danganawa ɗaya daga cikin Arsenal ko Manchester United. Arsenal bata motsa ba dama, sai Manchester United din ne. To ita kuma ta je an gagara kulle yarjejeniya. Bayan tana so ya zama da cewar ƙarshen kakan wasa an saye shi wannan fan miliyan wato 45, euro miliyan 60 kenan. United kuma ta ƙi ta saya. Yawa ta ce ba haka ba, sai ga Tottenham ta samu ta ɗauke shi akan wannan yarjejeniya na wato kontragi na ɗaukan aro, kuma babu maganin yarjejeniyar sayan sa akan kontragi na dindindin. Na ce dai gaskiya United sun kwafsa kawai, shine bayani. Sun gagara ɗaukan Christopher Nkunku, sun gagara ɗaukan ɗan wasa Leon Bailey na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, duk saboda suna tsoro kada su tafka kuskuren da suka saba tafka. Ai ko za ku kuskure. Ina ga kafin ƙarshen wannan kakan sai Amorim ya ji ya ɗauko Chido Obi Martin ɗin nan, shi ma saka shi a cikin togarsa. Wataƙila nan su Gambo Umar sa samu sauƙi, su koma kallon ƙwallon ba tare da hankalinsu ya buga ba, hankalinsu ya tashi ba. Su manya ni manya yana nan kwakwari zan neme shi sai da daddare in ya koma gida. Yawa saboda an ci su, ya kamata mu masa jaje. Yawa zan je har cikin gidansa zan ɗaga masa hankali cikin ka san hali na yi, cikin kwanciyar hankali zan je in same shi kuma buga masa hankali ya tafiya na ba ma abin da ya dame ni. Kuma gashi yanzu Lisandro Martinez, Manchester United bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan nata na baya ya samu rauni mummuna a gwiwarsa, ya hallaka gwiwar gaba ɗaya. Raunin su Thibaut Courtois, Eder Militao, David Alaba shine abin da ya same shi ma yanzu gwiwa ta tafi gaba ɗaya. Lisandro Martinez ba zai dawo ba sai bayan wata 6 zuwa wata 9 shine lokacin da zai dawo. Yace shikenan, Lisandro kan ya shiga akunsa. Wallahi tallahi shi yasa da ya fita daga cikin fili shi ya san me ke ji, kaga har kuka yake, ya san me ji. Na tausaya masa gaskiya, ban ji masa daɗi ba ko na minti guda. Amma yanzu Lisandro Martinez magana ya riga da ya kammala, rauninsa ya tabbata, kuma ɗan wasan zai yi jinyan akalla wata 6 zuwa 9 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sai dai ƙarshen shekara ta 2025 kawai muke fatan Lisandro Martinez ɗin za a same shi kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kai a daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.